Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wani littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, godiya marar iyaka, da ya yarda mana ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan safiya ta Talata, 26 ga watan Dhulhijjati a shekara ta 1440 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 27 ga watan 8 a shekara ta 2019 a lissafin miladiyya. A ci gaba da karatunmu na littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, yau za mu ɗora bayan tsayawa saboda tafiya da ta bijiro. Muna babi na 10 wanda ya sanya ma suna ko matashiyar alamat maradil qalb wa sihhati, alamomin cutar zuciya da alamomin lafiyar zuciya. Abinda zai nuna zuciyar mutum akwai rashin lafiya, akwai cuta, akwai matsala da take buƙatar a yi maganinta, da kuma abubuwan da za su nuna cewa zuciyar mutum ƙalau take sawai. Allah ba mu lafiyar zuciya. Kuma shine darasinmu na 74. A farkon wannan babi, ina jin darasi ɗaya dama muka a babin ko? Malam ya fara bayyana mana cewa kowane ɓangare ko kowace gaba, kowane yanki na jikin mutum an halicce shi ne domin wani aiki na musamman, kuma kamalar wannan ɓangaren shine a ce ya yi wannan aikin da ake so ya yi. Rashin lafiyarsa kuwa shine a ce aikin da ake so a samu daga gare shi ya ta'azzara, ya gagara, har ya zama cewa ba a iya samunsa, ko kuma zai iya samuwa amma da wani nau'i na rikicewa da rashin miƙewa. Ya ba da misalai ce kamar in aka ce hannu ba shi da lafiya, to shine a ce hannun ba zai iya damƙa ba, domin aikin hannu shine damƙe wani abu. Ido in aka ce ba shi da lafiya, alamar rashin lafiyarsa ita ce a ce ya gagara gani, baya iya kallon wani abu. Hakanan harshe, duk da ya kawo mana waɗannan misalai har zuwa ƙarshen abin da ya ambata. Jiki shi ma a ce motsinsa na ɗabi'a da ya saba yi da gagara gaba ɗaya ko kuma ya yi rauni, shine sai a ce jiki ba shi da lafiya. To gaba ko ɓangaren jiki wanda ya fi kowanne muhimmanci shine zuciya, ko in ce ita ce zuciya. To cutarta ita ma Shine ya zama abin da aka halicce ta domin sa ta gagara yinsa, sai a ce wannan zuciya ba ta da lafiya. Menene ko aka halicci zuciya domin sa? Shine ta san Allah, ta so Allah, ta kwaɗaitu zuwa ga Allah da haɗuwa da Allah da komawa zuwa ga Allah da fifita Allah sama da komai. Duk abin da ake son sa, to zuciya ta so Allah sama da shi, ko ɗan adam ne, ko wata manufa ce, ko wata aƙida ce, ko menene, duk abin da ake so to ya zama an so Allah sama da wannan abin. To har yake cewa inda mutum zai san komai, wanda kuma babu wani ɗan adam da ya san komai, da za a samu mutumin da ya san komai amma kuma sai ya zama bai san ubangijinsa ba, bai san Allah ba, bai damu ya san Allah ba, baya bincike, baya karatu, ba abin da ya dame shi, shi dai gashi na ɗan adam a duniya, amma fa ya san wasu abubuwan amma bai san Allah ba, to fa ka'annahu lam ya'rif shay'an, to wannan kamar bai san komai ba ne kwata-kwata a rayuwarsa. Ko da a ce ya samu wani rabo na duniya, yana da ilimin duniya, ya kai matsayin da za a ce masa ya san kowane ɓangare, inda ana samun haka, ya samu wani rabo na duniya ta ɓangaren dukiya, ya mallaki abin da duk wani ɗan adam bai mallaka ba, mai kuɗi ne, ya mallaki ko yana da mulki, mulkin da babu wani wanda yake da irinsa misali, inda za a samu haka, to in ya zama bai san Allah ba, bai samu wato soyayyar Allah a zuciyarsa ba, ba ana nufin fa Allah ya so shi ba, a'a, shi ya so Allah, domin wannan ita ce ibadarsa. Dama Allah ya so ka wannan wani matsayi ne, ko ka so Allah ba lalle ka samu ba, amma za ka iya samu. Amma dai kai ɗin abin da yake wajibi a kanka shine ka so Allah, ka fifita Allah sama da komai. To in har mutum ya mallaki komai amma ba shi da soyayyar Allah a zuciyarsa, to haƙiƙa wannan shi ma kamar bai taɓa jin wani daɗin duniya ba ne, kamar bai taɓa mallakar komai ba, ba shi da kuɗin, talaka ne, ƙuƙin, bai san komai ba. Sannan kuma wato ba shi da wani rabo, la na mulki la na komai. Kuma sannan wannan abubuwan da ya mallaka ko ya samu, da su za a azabtar da shi tun a duniya, da kuma za a azabtar da shi a lahira. Ran da ya rasa su, to ya azabtu da rashi, rashi ta ɓangare biyu: ya rasa wannan abin da yake ƙafafa da shi, sannan kuma abin da ya cancanta ya samu na soyayyar Allah a zuciyarsa babu. Kun ga azaba ta ɓangare biyu. To waɗannan dai su ne abubuwan da ya bayyana mana, kuma a kansu muka tsaya, ina tsammanin dai haka a dunkule. To za mu tashi inda yake cewa: وقد يمرض القلب ويشتد مرضه ولا يعرف به صاحبه. Zai yiwu a ce zuciya ba ta da lafiya, kuma cutar ta tsananta, ta yi muni, amma kuma duk da haka sai ka samu cewa ita ma'abocin zuciyar, shi ma'abocin zuciyar, shi mai zuciyar bai san ma da cutar ba. Za a iya samun haka. To kaga babu bala'in da ya kai wannan. Kana cikin cuta amma baka san kana da ita ba. Da ka san da ita, da ka kama hanyar neman magani. Haka ne? Da ka san da ita, da ka yi addu'a. Da ka san da ita, da ka nutsu, babu ƙafafa, babu alfahari. Amma baka san ma kana da ciwo ba. To wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Don me? Lishtighalihi wa insirafihi an ma'rifati sihhatihi wa asbabiha. Saboda ya shagaltu, ya kauda kansa daga sanin me ake nufi da lafiyar zuciya, bai sani ba, da kuma waɗanne sabubba ne sukan sa a ce zuciya tana da lafiya. Wannan ba abin da ya dame shi ba ne, bai shalle shi ba, bai sani ba. Don haka ashe akwai cuta tare da shi, bai ma san da cutar ba, saboda bai san ta ina ake samun lafiya, ta ina ake samun rashin lafiya ba. Bal kai shi ƙari ma akan haka, ba iya maganar yana da cuta, yana da rai, bai san da cutar ba. Yace qad yamutu wa sahibuhu la yash'uru bi mautihi. Kai zuciyar ma za ta iya mutuwa, Alhali shi mai zuciyar bai san ma zuciyarsa ta mutu. Kun ga ashe nan wace irin mutuwar ake zance? Ba mutuwa ta rashin aiki na likita ba, wanda za a je a yi mutum aiki, a ce ko a bashi magunguna, ko a ce ɗaya daga cikin valves, hanyoyi da suke kai jini, ko ɗaya ya rufe yana buƙatar operation ko makamantan wani, ba wannan ake zance ba. Domin kun san zancenmu a wannan littafin, in an yi zancen lafiyar zuciya, an yi zancen rashin lafiyar zuciya, ta wani ɓangare ake nufi? Abin da ya shafi aikin zuciya na alaƙarta da Allah shi ake zance, ba aikin zuciya na yawon jini a jikinka ba. Wannan shine aikin asibiti. Nan ba zancen asibitin likita muke ba, zancen asibitin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zancen asibitin wahayi. Yawwa, cututtukan da ba su da magani sai daga wahayi, sai daga Allah, sai daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk mutumin da yana da rashin lafiyar amma bai santa ba, to wannan bala'i ne. Ƙari akan wannan bala'in shine a ce zuciyar ma ta mutu gaba ɗaya, ba ta aikin komai, amma kuma shi mai zuciyar bai san ta mutum ba, saboda yana numfashi, yana ci, yana sha, yana boƙara, yana jin daɗin duniya, ya shantake, ya sake, ya mallaki wani abu na duniya da shi a ganinsa shine ma'aunin cin nasara, bai san cewa bai ci nasara ba. To sannan ya ce wa alamatu zalika, alamar hakan, alamar me? Cewa zuciyar ta mutu, yawwa, kuma bai san ta mutu ba, shine annahu la tu'limuhu jirahatul qaba'ihi, shine duk wasu raunuka da cututtuka da miki da abubuwan da ake kyamata waɗanda ba a so suke jawowa, shi sam ba sa masa wani raɗaɗi a jikinsa. Mummunan abu bai dame shi ba. Ga ƙazanta ta zo, amma saboda ta riga ta yi masa annakiya a jikinsa, a zuciyarsa, bai damu da ita ba. Ai ka san idan mutum kaga yana kyamar abu, to ya tsabtatu la'alla daga wannan abu. Idan mutum ya sa kayansa farare kwal, ya yi tsafta, ya yi fes da shi, ai ba zai ji daɗin ya wuce su yi kiliya da mai ɗaukar bayan gida ba, musamman kuma mai ɗaukar a cebur yake ɗauka, zai iya yafatar rigarsa. Daga ya hango shi zai toshe hanci ya koma gefe, saboda me? Ya san shi a tsaftace yake, kuma jikin nasa ya san cewa wannan abun zai cutar da shi. To in ka ga mutum bai damu da wannan abun da zai cutar da shi ba, bai ma san cewa wannan abun mai cutarwa ba ne, saboda akwai irinsa dama a jikinsa, to ne shine alamar haka, alamar cewa zuciyarsa ba ta da lafiya kenan. Ga abin da zai cuce shi, ga shirka tana maƙwabtarsa, ta yadda za a gane abin kenan. Ga bidi'a tana maƙwabtarsa, saboda yana cikin irin aiki irin nata, to bai damu ba, bai ma san cewa abin da yake yi shirka ba ne, kuma bai damu ya bincika ba. Bal ƙila ma yana jin haushin mai gaya masa cewa wannan fa abin da yake yi shirka ne. Ya yi dumu-dumu a cikin aikin bidi'a, bai damu da cewa wannan abin bidi'a ba ne, bal ƙila ma yana jin haushin wanda zai ce masa bidi'a ne, saboda yana tattare da aikin, ya saba, ya gada, ba shi da shirin dainawa. An fahimci abin? Kaga dattin ya masa yawa, zuciyar ta mutu har matuƙar da bata ma san akwai cutar a jikinta ba. To wannan shine mutumin da zuciya ta mutu bai san zuciya ta mutu ba. An gane misali? Yawwa. To sai ce wa alamatu zalika annahu la tu'limuhu jirahatul qaba'ih wa la yuji'uhu jahluhu bil haqqi. Jahilcinsa dangane da gaskiya, bai san gaskiya ba, wannan abun baya cutar da shi, ai baya sa masa wani ciwo. Shine wala yuji'uhu, baya ji masa, baya sa masa wani jin zafi. In an daki mutum, ba mutum yana jin zafi ba, wannan zafin a ji maka ciwo ko ba a ji maka ciwo ba, inda an dake ka shine ake ce ma yuji'u, wato baya jin ciwo. Da shi da raɗaɗin ma'anarsu ɗaya. Yawwa, wato duk wani raɗaɗi na jahilci bai dame shi ba. Yanzu kana samun mutane da yawa Bai san komai ba a duniya banda sunansa da hanyar abincinsa da aikinsa, kasuwancinsa, la'alla ‘ya'yansa, matansa, da hanyar zuwa gidansa. In ka cire wannan, la'alla bai san komai ba. In ɗan kasuwa ne, za ka ga bai san harkar gona ba kwata-kwata, bai sani a duniyance ma kenan. Bai san wata harkar ba kwata-kwata banda wannan abin da ya tashi a kansa. To za ka samu kuma wanda addini ne bai sani ba, bai san Allah ba, kamar da a Hausance ake cewa ba ƙawa'idi, ba ahalari, ba Izziya, ba risala, ba komai. Bai je gun malami ba, bai san Allah ba, bai san tauhidi ba, bai san kishiyar tauhidi shirka ba, bai san wajibin da Allah ya ɗora masa ba, kai bai san ma meye dalilin da yasa Allah ya kawo shi duniya ba. Akwai? Yanzu akwai mutanen da zaka tambaye su, da Allah malam, me yasa ka zo duniya? Bai sani ba. Me yasa Allah ya halicce ka? Bai san abin da zai ce ma ba. Kila ya ce kai masa tambayar rashin kunya. Haka ne? Me yasa ka zo wannan duniya? Ina za ka? Nan a ina kake? Ya sunan wannan gidan da muke zaune? Duniya. To kuma ina za ka je? Ce wallahi shi bai san komai ba. Shi dai ya san ana rayuwa, ana cin abinci, ana yin aure, ana haihuwa, kuma akwai wata rana za a zo a mutu. Amma abin da za a yi bayan mutuwan nan bai sani ba, bai taɓa ma damuwa da shi ba. Akwai mutane suna nan da yawa. Akwai wanda ake tambayar sa kwanan nan nake gani, ka san Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kila wasu daga cikin ku sun ga bidiyo ɗin. Sai ce ban gan shi ba, ina zan son shi? Bai gan shi ba, a ina zai san shi? Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan balagaggen mutum ne, duk da dai saurayi ne, amma ya balaga. Ka san Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ya ce bai gan shi ba, a ina zai san shi? A wannan Najeriya tamu kuma yana nan yana ci yana sha. Irinsa in baka ce miliyoyi ba, ka rage ka ce dubbai. To irin waɗannan misali ne kawai na bayar. Zuciyar ta mutu, ba ta san ta mutu ba, ko saboda an bar shi ba ilmantarwa, ko saboda ya ƙi ilmantarwar, ko bai ma damu da ya sani ba. A cikin abubuwan da Malam Muhammad bin Abdulwahab ya ambata na Nawaqidul Islam, ai kun sani, na ƙarshe ko kusa da ƙarshe da ya ambata akwai al'iradu an addini, ko bijirewa, mutum ya mayi watsi da addini, la ya ta'allamuhu, baya neman ilimin, bai san komai ba kuma bai damu da bai sani ba, baya addinin musuluncin, bai san shi ba, baya tambaya, baya karatu, baya komai. Malam ce wannan ɗaya ne daga cikin abin da ke fidda mutum daga musulunci. To yanzu ga wani an tambaye shi manzon Allah bai sani. Da ka tambaye shi Allah ma zai ce dai yana faɗar sunan Allah, yana rantsuwa da Allah, zai ce Allah na tuba, ko shikenan abin da ya sani. Amma waye Allah, me ya alaƙarsa da shi, za ka samu da yawa mutane ba su sani ba. Yanzu ba in ka je ƙauyukanmu abin da za ka samu kenan da yawa a cikin ƙauyuka. Kuma wannan abin baya cikin abin da ya damu kowa. Wani ba ruwansa ma da wannan. Kai wani zai zauna da babansa yana zaune bai san wannan abun ba, ba a ƙauye ba, a cikin gari, bai san Allah ba. Ka kalli sallarsa sai ka zub da hawaye. Shekara 70, 80 bai iya sallah ba, bai damu cewa bai iya ba, kuma ba zai yadda a koya masa ba. In yaro ya gaya masa baba ba haka ake sallah ba, ya shiga uku. Duk wani bala'i na duniya zai ɗora masa. Tun kafin a haife ka kaza, to tun kafin a haife kan ai ba iya ba. Tun kafin a haifi yaron dama ba a koya ba. Don haka abin da ya sa aka zo duniya ba a san shi ba. To wannan alama ce ta cewa wannan zuciyar mai ita bai san cewa zuciyarsa ta mutu ba. Allah sa an fahimta. To sai yake cewa wala yuji'uhu jahluhu bil haqqi, Wa aqaidihi, jahilcinsa, bai san gaskiya ba, bai san aƙidun gaskiya ba, ko in ce wa aqaidihi al-batila, bai kuma san aƙidunsa miyagu ba, shi kansa mutumin kenan bai san miyagun aƙidun da yake kai ba, to ya jahilci wannan gaskiya dai bai santa ba, to ƙaryar ma da yake kai bai santa ba. Wannan bala'i da yawa yake. Bai san gaskiya ba, bai san kishiyar gaskiya ba, cewa yana kan ba daidai ba ma bai san cewa ba akan ba daidai din yake ba, ba kan wato yana kan abin da ba daidai ba, duk bai sani ba. Shi yasa har zai musu in an ce masa yana shirka zai ce shi ba shirka yake. Saboda me? Na farko bai san shirkar ba, na biyu bai san tauhidi ba, kuma abin da zai lalata masa tauhidin duk bai sani ba. Ka ko ai ba zai san me yake ciki ba. To wannan zuciya ce a mace. Yace fa innal qalba idza kana fihi hayatun, domin kuwa ita zuciya in dai akwai rai a cikinta, ya'lamu bi wurudil qabihi alaihi, to zuciya in dai da rai a cikinta to lalle za ta zama tana sanin mummunan abin da ya biyo kanta, da ya shigo ta. Yanzu muna ba da misalin abun a rayuwar duniyar mutane don sun fi ganewa. Yanzu idan mutum aka ce babban ɗan kasuwa ne, duk inda zai juya kobo ya koma naira, ko naira ta koma naira 1000, ko ta koma 10,000, ya damu da wannan abu, ya san shi, abokansa masu irin wannan abun ne, harkarsa kenan. Bal la'alla ma za a iya zuwa a nemi shawararsa in za a shiga kasuwanci. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da zai ɓata masa kasuwanci ko ƙanshinsa ya jiyo zai ce shi bai yadda ba. Haka ne? In wani mutum ya zo yana son su yi kasuwanci tare, ya kawo kuɗi shi ma ya kawo, kallon idansa kawai zai nuna masa gaskiya yake, kallon idansa kawai zai nuna masa ba mai gaskiya ba ne, sai ce ba zai ba. Saboda me? Saboda yana da fahimta, yana da ilimi, yana da gogayya a cikin wannan harkar. Zuciyarsa kuma dangane da wannan abun a shirye take, tana da ranta kalau, daga wani abu mummuna zai zo zai gane. Akwai wani irin mutanen ko babu? Akwai. To yanzu a rayuwa ta mutum musulmi wanda Allah ya halitta kuma ya ɗora masa ya bauta masa, kuma za su haɗu, kuma zai ba shi sakamako. In dai sakamakon nan na Allah wato shine shiga aljanna idan mutum ya yi daidai, shiga wuta in mutum bai daidai ba, in dai ya damu da mutum, in dai mutum ya wannan abin ya dame shi, to ya kamata ya zama ya san shi irin yadda ya san wancan kasuwanci, ko ya zama ya faɗaka da harkar tauhidi, ya san Allah, ya san haƙoƙin Allah, ya san girman Allah, ya san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san me Allah ya ce a yi, ya san me Allah ya ce kada a yi. Ba zai zauna haka kawai bai san abin da Allah ya ce kada ya yi ba, bai san abin da Allah ya ce ya yi ba, haka kawai yake zaune. In dai yana son ya haɗu da Allah, Allah ya sa shi aljanna, to za ka ga cewa ya damu da ya san wannan abu. To ta nan za mu shigo mu fahimci abu. Sai ka ga mutum bai san abin da zai cutar da shi ba, ga shirka dumu-dumu yana cikinta, bai san cewa za ta cuce shi ba, bai san cewa ran kiyama Allah Maɗaukaki ya faɗa cewa wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wannan zancen wani ya haddace shi amma fa bai san ma'anarsa ba. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta aljanna a kansa. Wa ya faɗi wannan zancen? Allah ne. Yana nan a cikin Alƙur'ani a suratul Ma'ida, inda ka karanta Alƙur'ani, duk mutumin da ya mutu yana shirka da Allah, to faqad harrama Allahu alaihi aljannata, ay fal jannatu alaihi haram, fadukhulul jannati alaihi haram. Shigar aljanna gare shi haramun ne. In ku aka ce haramun ne, a cikin abubuwan da suke ba shar'iyyat ba, kauniyat, in Allah ya ce haramun yana nufin ba za su yiwu ba.
Shi ne ma'anar haramun dangane da kauniyat, abubuwan da Allah ya halicce su. Halitta yake, in yace haramun ne ya kaza, to ya ɗora ma kansa shar'an ba zai yi kaza ba, ashe abin ba zai auku ba. Don haka babu wata ƙofa da mutumin da ya mutu yana shirka zai shiga aljanna. Shirka ba ta cikin abin da Allah ke gafartawa in mutum ya mutu yana yi. In dai ya mutu ya je ga Allah, to Allah ya faɗa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To tunda Allah ya ce ya haramta aljanna ga mutumin da ya mutu yana shirka, sai ka samu wani yanzu bai damu da shirkan nan ba. Ana taɓa gaya muku, ji wani malami, malami ne fa mai bayani sosai, ana sauraron sa, ya ce maka wai me wata shirka, musulmi ai ba ma abin da ya haɗa shi da shirka. In ana zancen shirka kar ma ka damu, ka sani hanyar ta daban, hanyar musulmi daban, ba za su haɗu ba, ba a neman ta a gunsa, ba a sa ran cewa zai yi ta. Wani malami ke faɗin wannan, na ji da kunne na. To idan mutum ya kai ga irin wannan yanayi, ai kaga alama ce ta cewa me zuciyar nan fa bata san ma abin da zai cuce ta ba. Irin yadda mutum mai kasuwanci ya san ga wani ɗan 419 ya zo masa sallama, zai kauce masa, zai gudu. Kai wannan ba ma wazancen kasuwanci ba, wani fa mai bara ma in ya zo masa baya so saboda zai rage masa kuɗinsa. Haka ne? To ina ga maganar shiga aljanna, mutum bai san haƙƙin Allah a kansa ba, bai san za a shiga aljanna ba, bai san za a haɗu da Allah ba, bai damu ya sani ba. Kai wani hasara da yawa take. Mutane da yawa suna ganin wani abun fa kamar mai sauƙi ne. Wallahi ba mai sauƙi ba ne. Shi ne abin da yake wajabta akan malamai da ɗaliban ilimi masu harkar da'awa, wallahi kada su gajiya, a tashi tsaye a ci gaba da ilmantar da mutane. Wasu mutanen mutuwar zuciyar da rashin sanin mutuwar zuciyar sababinsa a wurinsu shine ba a gaya musu ba, ba ilmantar da su ba. Wasu ba masu girman kan ba ne. In aka je musu la'alla ta hanya mai kyau da bayani mai kyau da ilmantarwa, la'alla za su shiryu. Mutum nawa ake samu yanzu suna shiryuwa? In Allah ya jefa musu shiriya sai kaga sun karɓa. To a tashi tsaye dai a ilmantar da mutane. In har mutum yana da rai kuma bai san abin da zai cuce shi ba, gashi a jikinsa bai sani ba, to lalle zuciyarsa a mace take. Sai ce wa ya'lam bi jahlihi bil haqqi bi hasabi hayatihi. Ma'ana in dai zuciya akwai rai a cikinta, to zaka ga cewa ya alamu, wannan ya alamu ba ya alamu bil aini bane, ya alamu ta ta'allum. Ta'allum shine jin raɗaɗi. Zai ji raɗaɗi a jikinsa idan wani mummunan abu ya taɓa shi. Yanzu misali, ku yi haƙuri dai da misalan akan fi gane wannan darasin. Inda ana samun labari da zai zo maka, ka yi shekara 40 kana bautawa Allah, kana sallah, da labari zai zo maka yanzu cewa sallolin da kai na shekara 40 gaba ɗaya ka sami labarin cewa duk ba su yi ba kuma Allah bai karɓa ba. Ga ka yanzu da rai, me zai samu zuciyarka? Akwai tashi hankali ko ba tashi hankali? To in yanzu aka samu wanda za a iya samun misali a bashi labarin cewa sallolin naka ba duk shekara 40 ba su yi ba, sai bai ji komai ba, bai damu ba, tsikar jikinsa ba ta motsa ba, ba ta tashi ba, to wannan alama ce ta cewa me zuciyarsa a mace ma take, tunda bai san abin da zai cuce shi cewa ga shi a jikinsa ba kuma bai damu ba, ko raɗaɗi babu. Ku duba ku ga magabata yadda za a ba mutum labarin wani abu ya same shi, duniyarsa ta lalace kaza da kaza. Ana tambayar wasu daga cikin magabata idan bala'i ya zo masa, ya ce wallahi bala'i kowane iri ne bai damu da shi ba, in dai har Allah Maɗaukaki zai sa bala'in nan ba a addininsa ba ne. Bala'i a addini shi ne Allah ya jarrabe ka da shirka da bid'a da saɓan Allah. Babu bala'in da ya kai wannan a rayuwarka, saboda shi nan addininka aka taɓa, imaninka ne zai ragu. Sakamakon da za ka samu wajen alaƙa da Allah shine ƙila ma ba za a same shi mai kyau ba. A huɗu ba wannan satin muna zancen Alƙadi Shuraih dangane da abin da ya shafi waɗannan irin matsaloli.
Yana cewa shi in bala'i ya same shi yana gode wa Allah ne ta hanyar, ko in ce sau huɗu. Duk bala'in da ya zo masa, ko ciwon kai ya yi, to sai ya gode wa Allah sau huɗu. In tuntuɓe ya yi, zai gode wa Allah sau huɗu. In gobara aka yi masa, zai gode wa Allah sau huɗu. Sau hudun ana nufin ta fuska huɗu. Ya ce fuskar farko, zai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a kan cewa bala'in iyanan ya tsaya, bai fi haka ba. Wani abin godiya ne ko ba abin godiya ba? Yanzu misali, in tuntuɓe kai, sai kai tagam tagam kamar za ka faɗi, sai ka tsaya, ai sai ka ce alhamdulillahi ban kifa ba, ko? To wannan shi ne abin da yake nufi, bala'in iyanan ya tsaya bai fi wannan ba. Abu na biyu, ya ce zai gode wa Allah a kan cewa Allah ya ba shi damar yin haƙuri a kan wannan bala'in. Shi ma abin a gode wa Allah ne, ya jarrabe ka, ka haƙura. Abu na uku, ya ce zai gode wa Allah a kan cewa Allah ya ba shi damar ya yi istirja'i, istirja'in da yake fatan Allah ya ba shi lada a kai, shi ne faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi tuntuɓe, ka yi hatsarin mota, wani yaron ka ya rasu, ba shi da lafiya, duk abin da zai dame ka, ka riƙa jin damuwa, ka yi haƙuri, ka ji cewa abin bai kai haka ba, sannan kuma bai wuce haka ba, kai kuma ji cewa Allah ya baka damar ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mutane da yawa ma ba sa faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda musifa ta same su. Wani ɗan adam zai kira Shehu da Bello, Shehu Ahmadu Tijjani, Shehu Abdulkadir, maimakon a ce ya Allah, a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan kuma a cika da addu'a, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, da makamancin wannan. To wannan na uku kenan. Na huɗu, ya ce ina gode wa Allah cewa wannan musiba da ta same ni ba a addini na ba ne, a duniya ce, a jikina ne. Wannan shi ma abun a gode wa Allah ne. Yanzu za ka samu wani ka tambaye shi, da kai hasarar dukiyarka gaba ɗaya, a zo a yi ma sata, ko ka tara dukiya a cikin gida sai a yi gobara gaba ɗaya komai ya ƙone, da a yi haka da ka rasa sallar azahar, wanne za ka zaɓa? Dukanmu nan mu tambaye ku, wanne za ka zaɓa? Wai wani zai ce ai sai a shiga tawili ko ai ita azahar za a iya ramawa, za ka yi ta nafilfili ma da za su mai maka wannan farillar. To wallahi wannan shine bambancinmu da sahabbai da tabi'ai. Wallahi su a gunsu wancan rashin sallar shine sama a wurinsu. Wannan alaƙar da suke da ita da Allah ita ce sama da duk wani abu suka mallaka na duniya. Allah kyauta mana. To ya jama'a, wannan fa shine abun zuciyan nan, yadda ka ɗauki Allah to ita ce alamar zuciya tana da rai. To sai ke cewa wa ya'lamu bi jahlihi bil haqqi, haka nan kuma zai zama ya yi raɗaɗi, ya ji raɗaɗi, ya ji ciwon jahilcinsa dangane da gaskiya. In aka ce bai sani ba zai hawaye. Yanzu ka samu wani bawan Allah bai iya sallah ba, bai san tauhidi ba, ya ji yara suna yi, sai kaga ya zub da hawaye, sai ce Allah sarki, ina ma mu ma mun samu wannan karatun. Alamar me? Alamar zuciyar tana jin raɗaɗin jahilcin da yake ciki. To wani wannan abin bai dame shi ba. Wani ma zagin yaran suke yi, sun ɓata lokaci suna yin abin da zai ja musu matsala, saboda shi tunaninsa duniya, duniya kuma duniya. To sai ce bi hasabi hayatihi, a ce mutum yana jin raɗaɗin cewa shi jahili ne, to wannan yana samuwa ne gwargwadon in akwai rayuwa a zuciyar ko in babu. In akwai rayuwa a zuciyar, to mutum zai ji wannan raɗaɗi cewa shi jahili ne. Yanzu wani da ka ce masa jahili, da ka ce masa ba shi da kuɗi, shi yana ganin gara ka ce masa jahilin, ko? Duk da dai jahilci kowa baya son sa, har jahilin baya son jahilci. To amma za ka iya samun wani bai damu ma an ce masa shi bai san komai, sai ce yau dama ai karatu har ka kuce.
Mu kuɗi ne ya dame mu. Allah kyauta. To sai ce wa ma li jurhin bi mayyitin ilamu. Malam Mutanabbi shine ke faɗin wannan kalmomi. Sadarin baitin kamar da ya kawo mana can a ƙasa yana cewa man yahun yashulil hawanu alaihi. Duk wanda ya wulaƙanta ya ƙasƙanta, to ƙasƙancin ba zai zama wani abin damuwa a gare shi ba. Ko duk mutumin da ya bari ya wulaƙanta kansa, to in wani ya wulaƙanta shi ba zai dame shi ba. Kun yarda da wannan haka yake? Ma'ana saboda shi ba wani abu ba ne mutuncin nasa. Haka duk in wani rashin mutuncin da ƙasƙancin da wulaƙancin ya biyo ta kansa ta hanyar wani, zai kaga duk bai damu ba, saboda dama a cikin ƙasƙanci yake. Sai ce mali jurhin bi mayyitin ilamu, ai rauni a jikin mamaci ba shi da ciwo, ba shi da raɗaɗi. Ko yanzu da mamaci ne zai ji cewa an yanki jikinsa, gawa in aka dake ta tana ji? A ce ta ji raɗaɗi, tunda babu rai to babu jin ciwo. To haka jahili yake, in bai san jahili ba ne shi, bai san Allah ba, bai san addini ba, bai san duk wata alaƙa ta Allah a baya yake ba, sannan kuma gashi yana cikin jahilci, to wannan haƙiƙa kamar gawa ce da aka dake ta. In ka san in aka ga mutum ma yana dukan gawa, ai dama kama shi za a ɗaure, ba shi da hankali. To haka mutum in jahili ne bai san cewa kuma ba jahili ba ne, to haƙiƙa kamar matacce ne, domin duk abin da ke jikinsa bai ma san shi ba. Waqad yash'uru bi maradihi. To wannan ya gama da wancan zancen, zai yiwu a kuma samu, ai ya faɗa mana hali biyu ne ko? To za mu ji na uku. Me na farko? Mutum ba shi da lafiya, bai san ba shi da lafiya ba, gashi rashin lafiyar kuma ya tsananta, zuciyar ba ta da lafiya, amma mutum bai sani ba. Na biyu, zuciyar ta ma mutu, amma mai zuciyar bai sani ba. An gane? To na uku ya ce wa qad yash'uru bi maradihi, zai iya yiwuwa kuma mutum ya zama yana da rashin lafiyar kuma yana ji cewa ba shi da lafiya, ya san akwai matsala, walakin yashtaddu alaihi tahammulu mararati dawa'i was-sabri alaiha. Wani ba shi da lafiya, ya san ba shi da lafiya, amma jurewa ɗacin maganin da ake sha don yi maganin wannan cutar da kuma haƙuri akan ci gaba da shan maganin ya gagara, ya masa tsanani. Shine tahammulu marara, marara ɗaci, tahammuli kuma jurewa, jurewa ɗacin magani. Addawa wani ana nufin magani, don kun san magani ai ɗaci ne da shi, musamman magani da muka sani dai na ciwuwuka da yawa, za ka ga magungunan su masu ɗaci ne, wasu kuma ana ɗan sauƙaƙawa, amma da irin magunguna da aka sani da galibi masu ɗaci ne, su kuni na malaria da makamantansu, sassaƙe-sassaƙe, za ga duk ai wasu ɗaci ne da su. Yau mutum ya san wannan maganin zai masa magani a jiki in ya sha, kuma ya san ba shi da lafiya, kuma ya san in ya sha maganin la'alla zai samu sauƙi, to sai ya kasa jurewa, ko kuma sai ya ce ya haƙura da maganin saboda baya son ɗacin. An fahimci abin? Yau to kun ga wannan ita shi ma menene? Wani ciwo ne. Hanyar da za ta sa zuciyarka ta samu lafiya, sai mutum ba zai neme ta ba, ba zai wahala ya da'a ga Allah ba, ba zai karatu ba, ba zai bauta wa Allah ba, ba zai yi haƙuri ba, ba zai kaza da kaza ba. To wannan ya kasa jurewa abin da zai same shi akan hanyoyin da za a samu maganin cutar zuciya. Wannan shine mutum na uku. Ban sani ba ko kun gane me yake nufi. Yawwa, mutumin da ba shi da zuciyarsa ba ta da lafiya, ya san ba ta da lafiyar, amma kuma ba shi da juriyar shan maganin da zai masa maganin wato wannan cuta ɗin, da haƙuri akan ci gaba da shan magani. Fa yu'thiru baqa'a alamihi ala mashaqqati dawa, sai zama ya fifita ciwon ya ci gaba akan ya sha magani. Kamar yaro, yanzu idan yaro ba shi da lafiya, sai a ce ga magani, sai ce a da ɗaci, a buga a buga da shi ba zai sha ba.
Wani sai an niƙa maganin a cokali ko? In aka sa ƙwayar maganin a kan cokali, a niƙa ta, a dandaka ta sosai, a jiƙa da ruwa, sai kuma a bashi shi ya sha kamar da ruwa. Shi ɗin ma wani yana furzo shi. Me yasa? Gashi dai bashi da lafiya, har zai iya kuka ya ce umma ina son kaza. To amma gashi za a bashi magani, sai ya ji gwanda ya ci gaba da ciwon akan ya sha magani. An fahimci wannan misali? To haka za ka samu wanda ba zuciyarsa ba ta da lafiya, bai san tauhidi ba, bai san Allah ba, bai san abin da Allah yake so ba, bai san manzon Allah sallallahu, bai san haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa ba. Amma kuma wannan abin, hanyar da zai bi ya samu maganin, ta hanyar karatu, ta hanyar zuwa makaranta, ta hanyar sanya imani, ta hanyar karanta alkur'ani, ta hanyar barin abin da Allah ya hana, ta hanyar da'a ga Allah, ta hanyar nafilfili, ta hanyar karanta alkur'ani, ta hanyar zikiri, ba zai iya haƙuri ya waɗannan abubuwa. Ya fi gamsuwa ya ci gaba da jahilci, ya ci gaba da cutarsa ta shirka da bid'a da komai akan yabi wannan hanyar. Kun gane misalin shi ma? To wannan shine hali na uku. Walakin yashtaddu alaihi tahammulu mararati ad-dawa'i was-sabri alaiha, fayu'thiru baqa'a alamihi ala mashaqqati ad-dawa'i, fa inna dawa'ahu, ya ce domin kuwa shi maganin nasa, fi mukhalafatil hawa, yana cikin sabawa son zuciya. Abinda zuciyarsa take so shine bakin ya ji abu mai daɗi, ko wannan shine abinda zuciya take so. Shi kuma wannan maganin ba shi da daɗi. Shiga aljanna shine babban abu. Kana so ka shiga aljanna, shiga aljanna nan sai an imani da Allah, sai an bauta wa Allah, sai an yi haƙuri, sai an yi jihadi, sai an yi karatu, sai an yi ilimi. Kana son baccinka na safe, ka zo gun karatu, ka yi haƙuri ka bar baccin safenka. Zuciyar tana so kai sauri kawai ka tashi, ko shaidan yana ƙara ziga ka, kai da Allah wannan abin duk baka so. Duka yana cikin me? Ka kasa haƙuri da abin da zai maka maganin alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wajen ma'ana ki abin da ake kwatantawa, ga magani a gefe guda, sannan shi maganin karɓarsa da shansa da yadda da shi sai ka saba ma zuciyarka. Wa zalika as'abu shay'in ala nafsi. Shi ko saba wa son zuciya shine mafi wahalar abu akan zuciya. Duk a cikin abubuwa wallahi ba abin da yake da wahala ka bar shi irin son zuciya. Kun yadda? Son zuciya shine zai sa ko wa'azi ake sai ka ji ba da kai ake ba. Son zuciya shine zai sa in a wa'azi aka faɗi laifinka sai kai tawili ka ce la'alla irin wanda kake baya ciki. Haka ne ko ba haka bane? Son zuciya shine zai sa in an gaya maka laifinka ko an karanta maka aya sai ka ce wannan ayar baka yadda da ita ba. Son zuciya shine abin da zai sa in an kawo maka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya saba ma abin da kake kai, ka ji cewa baka son hadisi ma gaba ɗaya, baka son malaman hadisi, baka son masu harkar hadisi. Son zuciya mummunan abin kisa ne. Kun san wannan ko ba ku sani ba? To haka can maganin da zai maka maganin cuta, ka yi haƙuri da shi, ka karɓa, ka karɓi imani da Allah, ka karɓi duk abin da Allah ya ce shine gaskiya, ka bar son zuciyarka. Ko shekarar ka 80 kana abin da ba daidai ba, in ka san ba daidai ba ne, kana jin Allah ya ce baya so, ka haƙura. Ko shekarar ka 100 kana kan wata hanya, sai ka fahimci hanyar nan ba daidai ba ce, kar ka ji kunyar ɗan adam, fito ka ce na daina daga yau. Saboda abin da ya dame ka shine tsayuwa gaban Ubangiji. Ran da zaka tsaya gaban Ubangiji, ɗan adam ɗin da kake jin kunya babu shi. Sai kai tunanin tsayuwarka gaban Ubangiji, sai ka ji ya Allah, na fifita sanka akan san ɗan adam, na fifita jin kunya a gabanka sama da jin kunya a gun ɗan adam, don haka kai nake so ka gafarta mini, na tuba, na daina. Dole shine alamar zuciyarka tana da lafiya. Ka yi ƙoƙari ka saba ma zuciyarka. Ina nufin nan san zuciya. Ka yi ƙoƙari ka saba ma san zuciyarka, kuma ka saba da saba ma san zuciya. Daga shaidan ya laɓaɓo yana nema ya raɗa maka abu kaza ba komai, ka ci gaba, ai ba kai kaɗai kake ba, kaza da kaza da kaza, da Allah rabu da masu wannan surutu, tun yaushe kake abin ka, me ya same ka? Ai da ma ranar samun abin da zai same kan bata zo bane. Ma'aunin ba a duniya yake ba. Zaka iya jin daɗi a duniya, kana fantamawa, kana da kuɗi, kana da kaza, kana da kaza, amma tun da kiyama bata zo ba, baka san cewa In dai ganin bala'i a duniya shine alamar akan ba a daidai kake ba, in kuma kaga duniya ta yi ma daɗi shine alamar daidai, to lalle baka fahimci abu ba. Sai ka zo gaban Ubangiji zaka san inda lamarin yake. Yace wa laysa laha anfa'u minhu. Shi kuwa wannan barin son zuciyar, ya son zuciya, wallahi babu abin da ya fi amfani a zuciyar mutum ko a duniyar mutum irin ka yaƙi son zuciyarka. Babu abin da ya fi wahala, to amma kuma shi ya fi amfani. Kun gane wannan ko ba gane ba? Allah ka taimake mu, ka sa, in ji Bahaushe da ke cewa, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ma'ana shine son zuciya da yake taso maka, kai ƙoƙari ka rinjaye shi, ka rinjayi son zuciya, ka yi haƙuri. Duk halinka marar kyau, ran da aka ce ba shi da kyau, ka yi wa kanka wa'azi. Ai mun san mutum wani lokaci rigimar da yake yi da kangarewar da yake yi, wani a gaban jama'a ne, ko baya so a ce wane ya fi shi sani, don me zai karɓi wa'azin wane, baya son a ce wane ne sababin shiryarsa. Amma in ya koma gida ya kwanta shi kaɗai, amma fa wannan fa duk da in akwai rai a zuciyar shine ake samun wannan abu, shine zai tunani yau kansa hisabi, in mai son zuciyar ne kenan. Kai, malamin ya iya tsara abubuwa. Ni da na hango abun yanzu, kun ga shi wannan ana zancen akwai rayuwa a zuciyar, akwai shu'uri a zuciyar, tana jin cewa tana cikin matsala, amma zuciyar, son zuciyar baya son a yi maganin abu, ya fi son a ce cutar ta ci gaba, saboda me? Ba zai iya haƙuri da maganin ba. Kun ga wani ai ya saba wa na farko guda biyu. Shi wancan ba shi da lafiyar, bai san ba shi da lafiya ba. Na biyu, zuciyar ta mutu, bai san ta mutu ba. To wancan ba bala'i irin wancan. Shi ba zancen son zuciya ne ya hana shi ya gane gaskiya ba, a'a, bai san ma yana buƙatar gaskiyar ba aslan. Don haka wa'azi baya masa. Amma wannan shi ne wanda wa'azi ke masa, shi ne za a ƙoƙari a gamsar da shi ya yi yaƙi da son zuciyarsa, ya haƙura da ɗacin magani domin ya samu waraka. An gane wannan? So sai ce wataratan, wani lokacin kuma za ka iya cewa wannan hali na huɗu ne ko? Wataratan yuwattinu nafsahu ala sabri. Wani lokaci za ka samu mutum zai iya shirya wa zuciyarsa cewa ta yi haƙuri, shine yuwattinu nafsahu, ma'ana ya gamsar da zuciyar, zuciyar ta ji a jikinta cewa za ta yi haƙuri. Thumma yanfasikhu azmuhu, amma daga baya sai wannan ƙarfin ƙudurin nasa sai ya warware. Za ka ga wani zai ce to ba laifi, kawo maganin, kawo, kawo, kawo. Ko in ya fara sha ranar farko, ya sha na biyu, sai kasa ci gaba. Shine yanfasikhu azmuhu, wannan ƙudurin cewa zai haƙura da ci gaba da shan maganin sai gagara. Wala yastamirru ma'ahu, ba zai iya ci gaba ba. Li da'fi ilmihi wa basiratihi wa sabrihi, saboda raunin iliminsa da raunin hangen nesansa da raunin haƙurinsa. Ba basira, ba haƙuri, ba ilimi, sai kasa. Bai san cewa wannan abun nasararsa tana cikin haƙuri da wannan shan maganin ba, warakarsa tana cikin haƙuri da ci gaba da shan magani. Magani mai ɗaci, magani mai wahala, dai abubuwa dai masu wahala, irin cututtukan da ake ko magungunan da ake da irin su sakiya. Idan za a yi wa mutum ya yi tindirmi, kafarsa ta ɗuri ruwa, za a zo a yi masa sakiya, ko a sa ɗan bida a cikin abin nan gaushi ya yi ja, ko a zaro shi. Duk da ba ku taɓa ganin wannan ba ko? Wanda suka da dai can baya ana yi, da muna zuwa kallo, sai a zo a sa a kan gyambo ƙato da ya ɗuri ruwa, haka za a ɗora wannan ɗan buda mai zafi sai fashe. Ba magani da lokacin, ba wani abu da za a yi sai wannan. Wasu kuma har akwai asibiti ba sa zuwa asibiti. Mun shi ne wanda muka shaida, ba kafin asibiti ba. An fahimci abin? To amma wannan abin da daɗi ko ba daɗi? Ba daɗi. To in mutum ya san warakar ba za ta zo ba sai an masa wannan, ya jure ya haƙura a yi masa, Shine abin da zai taimaka masa ya samu waraka, ya saba ma son zuciyarsa da ba ta son ta sha wannan raɗaɗin na baya, sai ga ya fi son ma a ciwon ya ci gaba. To wannan hali na huɗu shine mutum za ka same shi zai ce to ba komai, a zo a yi, a zo a yi. Sai zuciyarsa ta fara da farko hankalinsa ya kwanta, sai ya nutsu, ya samu ƙarfin zuciyar cewa a zo a yi masa wannan sakiya, ya miƙa ƙafar. An yi ɗaya za a ce za a ɗora, sai ce a ya isa haka, ya isa haka. Saboda me? Ba zai iya haƙurin a ci gaba ba. Ina fata dai kuna gane misalan da nake bayarwa. Yau to haka shi ma mutumin da ya fara tafiya akan hanya ta gyaran zuciyarsa, alaƙa da Allah, sai kuma daga bayan abin ya zo ya warware. To wannan zancensa dogo ne, ga lokaci ya matso. Sai ce kaman da khalafi tariqin, ga misali, kaman da khalafi tariqin makhufin mufdin ila ghayatil amni. Kamar misali mutumin da yake tafiya, yanzu muna cikin zamanin akwai yawan fashi da makami da kidnapping da me da me ko? Yau mu ba da misali da shi. Kamar misali mutumin da yake tafiya a hanyar da akwai abin tsoro akan hanyar, a bayansa akwai wani abun tsoron yana biyo shi. In ya wuce wannan gurin abun tsoron, to akwai tabbataccen zaman lafiya, zai shiga jihar da ko ɓangaren da babu wani abu na tashin hankali. Ya san cewa in ya jure ya ci gaba da wannan hanyar, ya ci gaba ya zarce har ya kai ƙarshe, to insha Allah zai shiga cikin aminci. Shine abin da yake faɗa, kaman da khala fi tariqin makhufin, kamar wanda ya shiga wata hanya abun tsoro, mufdin, wadda za ta kai shi ila ghayatil amni, zuwa ga tiƙewar zaman lafiya. Kun gane? Yau kan hanya mai abun tsoro, mai tashin hankali, amma in an wuce ta za a shiga zaman lafiya. Wa huwa ya'lamu, alhali yana sane, annahu, cewa in sabara alaihi, in yi haƙuri a kansa, in qadal khawfu, to wannan tsoron zai ƙare. Shine in qada, tsoron zai zo ya ƙare, zai wuce. Wa aqabahu al-amnu, kuma zaman lafiya zai biyo bayan wannan tsoron. Fa huwa muhtajun ila quwwati sabri, to wannan yana buƙatar ƙarfin haƙuri, ya jure, ya tsike, ya kawar da tsoronsa, ya kutsa kawai a dake sai a tafi. To wannan dakewar ta farko ita ce ake zance ana. Kun fahimci zancen? To lokaci ya ƙure, kuma wannan ko zancen ba mu kai ga ƙarshensa ba. Ina ga mu tsaya a nan sai mu ɗauko shi daga farko a darasinmu na gaba. Wannan wataratan yuwattinu nafsahu ala sabri ɗin ko sai a sake shi yadda za a fahimta yadda ya kamata. Duk dai misalin da yake so ya bamu shine hanyar shiga aljanna ba sauƙi ne da ita ba. Yau kana buƙatar haƙuri, kana buƙatar a kawar da kanka daga suka, kada suka ya dame ka. Kana buƙatar juriya irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka dage suka yaɗa wannan addini a halin ana ƙinsu, ana korarsu daga gida, ana dukansu, ana ƙwace musu dukiya. Kana buƙatar haƙuri akan alaƙa da mutanen da kake zaune da su. Kana buƙatar dagewa da ci gaba akan hanyar. Hanyar akwai abubuwa sosai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa huffatil jannatu bil makarihi. Ita aljanna an zagaye ta, an lulluɓe ta ne da abubuwan ƙi. In kana son aljanna to sai ka taka waɗannan abubuwan ƙin. Abubuwan ƙin shine abin da zuciyarka ba ta so. Akwai maganin da in ka tsallake ka wuce to za ka samu zama. Kamar wannan dai misalin da yake bayarwa, in mutum ya wuce a duniya da wahalhalun duniya da bala'o'in duniya da bautar Allah da zai yi, da haƙurin tashi zuwa masallaci, da haƙurin tashi da daddare da sanyi ya alwala, da juriyar yana son abu mai daɗi amma Allah ya haramta, misali abin da zuciyarsa kai take so amma Allah ya haramta, ya haƙura da shi saboda Allah baya so. Duka waɗannan abubuwa ai za su dame shi ko? In ya tuno cewa in ya koma ga Allah aljanna zai shiga, ya fifita shiga aljannar akan wannan daɗin na duniya, to ya fahimci rayuwa. Alama ce cewa zuciyarsa tana aiki, tana da rai, kuma ta fahimci abin da ta zo yi. Allah ya sa dai kun fahimci waɗannan misalai a cikin wannan darasi. Don haka za mu tashi akan hali na huɗu a darasinmu na gaba. Wataratan yuwattinu nafsahu ala sabri thumma yanfasikhu azmuhu.
As'alullah tabaraka wa ta'ala an yu'inani wa iyyakum ala al'azmi as-sadidi wal qawi was sabri ala ta'ati Allah ta'ala wa ijtinabi maharimihi. Allah taimake mu akan haƙuri akan bautar Allah da kuma haƙuri akan barin saɓan Allah. Allah ya bar mu akan wannan tafarki ta manzon Allah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah kuma ya gafarta ma iyayenmu da suka gabata. Allah kuma ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon aiki da ita da binta, ya nuna mana ƙarya ita ce ƙarya, ya ba mu ikon rabuwa da ita da jin haushinta da ƙaurace mata. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.